Sai kuma ya kamata mu ɗan ƙara bayani akan jan hankalin mutane akan kulawa da ka nemi halal ɗinka. Kada ka nemi wato ka ɗauki dukiyar wani ta ko ta wace hanya. Mu sani da cewa musulunci ya ba mu hanyoyin da za mu yi dogaro da kai. Duk hanyar da ya kamata wanda za ka iya samu ka nemi abunka na halal, musulunci ya halarta maka. Wa ahallallahu al-bai, Allah ya halatta ka je ka yi kasuwanci, ka sayar da wani abu. Allah ya halatta maka ka je ka yi sana'ar hannu, amalul yadi, amalul rajuli bi yadihi wa kullu bai'in mabrur. Allah ya halatta maka ka je ka yi duk wani abun da kaga zaka iya samun abinci na halal ɗinka ko ka mallaki abu. Kuma Allah cikin ikonsa sai bai yangi bai maka limitation ba akan nawa zaka nema. In ka fita ko nawa ne zaka nema ya halatta. Zaka iya tara kuɗi, kai ta tara kuɗi har ya zama duk ƙasar nan ba wanda ya fika kuɗi, kuma ka ci gaba da nema, ya halatta. Allah bai yanke maka ba. Duk wani wanda kaga Allah ya bashi kuɗi ya fi kowa kuɗi ɗin nan, a hanya ɗaya ne ya samu, shine wurin Allah. Kai me yasa ba za ka je ka nema ba? Ya fi ka iya rawa ne Allah ya bashi? Ya fi ka kyan fuska ne? Ya fi ka dangi ne? Kai ma ka je ka yi ƙoƙari ka nema. Sannan kullum ya kamata mu sani da cewa damuwarka akan ka nemi kuɗi ta hanyar haram ba zai sa ka ka zama mai kuɗi ba. Zafin nema baya kawo samu. Amma ƙoƙarinka ta hanyar halal yana iya sa Allah ya sa albarka kai kuɗi. Amma ƙoƙarinka ta hanyar haram wallahi baya sa kai kuɗi. Mutum baya taɓa samun abin da Allah bai ƙaddara rabonsa ba ne. Tun kafin ka shigo duniyan nan, tun kafin ka shigo duniyan nan da wata 5 kenan fa, tun baka fara shekara, tun kafin ka da ana ƙirga shekarunka, yanzu shekaranka kaza, to tun shekaranka minus 5 months aka rubuta nawa ne kuɗin da zaka samu a duniya duka. Allah zai turo mala'ika tun kana ciki wata 4 sai zai rubuta nawa ne iya arzikin da zaka samu a duniya. To shi mutum zai je ta neman haram. Sannan duk kuɗin da kaga ka samu ka kashe ta hanyar haram ɗin nan, in kaga ka samu, to inda baka yi satan ba ma wallahi zaka samu. Saboda dama Allah ya rubuta naka ne, duk abin da naka ne ko ba wanda ya isa ya hana ka. To me yasa sai ka yi sata? Rashin haƙuri ne yasa ka je kai sato. Inda ka jira wallahi zaka samu. In kuma ka jira yau sai ka ga gashi to yau ban yi sata ba kuma ban samu ba, to wallahi inda ka yi sata ma ba za ka samu ba. Duk abin da kaga ka samu dama za ka samu. To me yasa ka sa cewa sai ka samu ta hanyar haram? Kuma kullum kana tsoro, zuciyarka cikin fargaba. Jama'a an fahimci wannan? Na ɗan tsamo mana waɗansu hanyoyi saboda mutane zama nasiha. Hanyoyi ɗaya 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 har guda 12 wanda mutane suke neman kuɗi ta hanyar haram. Zan gaya mana su, sai in ce maka daga kan na 13 zuwa na 1000 duka ka ci gaba da neman kuɗinka ka samu, ya halatta. Amma ban da waɗannan hanyoyin, kar ka yadda ka nemi kuɗi ta wannan hanyar, haram ne. Kuma hukuncin ka ɗaya da mai sata, dukan ku kun ci haram kuma Allah zai kama ku. Amma kafin in karanto su, bari in gaya mana cewa manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya ce kullul muslimi alal muslimi haram. Duk abin da zaka ji na faɗa ɗin na musulmi akan musulmi haramun ne. Yace damuhu, jininsa, wa maluhu, da dukiyarsa, wa irduhu, da mutuncinsa. Kar ka yadda ka taɓa ɗaya daga cikin waɗannan na musulmi. Wani hadisin Muslim kenan na Abu Huraira. Hadisin wani da ake ce masa Abu Hurra Arriqashi, wanda ya ruwaito shi daga wurin baffansa daga manzon Allah sallallahu alaihi wasallama. Wannan hadisin Imam Daraqutni ya ruwaito shi, kuma Albani ya hasana shi a cikin Irwaul Ghalil. Manzon Allah sun ce la yahillu malu mri'in muslimin illa bi tibi nafs. Bai halatta baka ci kuɗin wani sai inda yardarsa da son ransa. Amma da ƙarfi kar ka yadda ka ci kuɗin wani, ko da wayo, ko da hikima, ko da dabara, ko da ha'inci, ko da cuta, ko da cuwa-cuwa, ko da babakere, ya ce kar ka ci kuɗin wani. To wanda ya ci kuɗin wani fa, ya sata, ko ya yi handama, ko ya yi 419, ko ya yi wace, ko an bashi ajiya ya cinye, duk wanda ya ci kuɗin wani me zai faru da shi? Hadisi ya tabbata daga manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, hadisin Abu Hurairah a cikin Sahihu Muslim. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce wa mutane, ce atadruna manil muflis? Ya ce kun san wane ne asalin dan asara? Wane ne asalin mutumin da ya tashi da tutan ba komi? Suka ce ai shine wanda bai da kuɗi, ya tashi baka da ko sisi. Ya ce ai asirinka ya tonu. Manzon Allah ya ce to bari in ga muku wanda asirinsa ya tonu.
Shine wanda zai zo ranar kiyama ga sallah, ga azumi, ga kuma aikin alheri. Ina ce abu da muke gadara da shi kenan yanzu, ana azumi, ai ina azumi, ai ina sallah. To ka je da duk wannan. Yace amma sai aka samu kuma akwai matsala. Ya zagi wancan, ya bugi wancan, ya zub da jinin wancan, ya ɗauki kuɗin wane ko ya ci kuɗin wane. Ya ce yana zuwa ranar kiyama sai waɗannan mutanen duka sai su yi layi su ce wallahi su sai an biya su. Ranar kiyama ba yafiya. Sai su ce sai an biya su kuɗinsu, sai an biya shi jininsa, sai an biya shi mutuncinsa, sai an biya shi jininsa. Ya ce sai a rinka ɗiba wannan sallah, ka yi sallah mai kyau, sai a ɗauka sai a bashi. Ana ta raba wa mutane salloli, kana duba kana ganin sallah har ka ga sallah ta ƙare. An gama da masu wanda ka dake su saboda kana da ƙarfi, sai a zo layin wayanda ka zage su ko wanda ka ci mutuncinsu, sai a fara raba musu azumi, sai azumi ya ƙare. A zo waɗanda ka zubar da jininsu a fara raba musu sadaka. A zo waɗanda ka yi wa duk ɗan abubuwan da kake masu kyau ɗin duk ana ta ɗiba an rarraba, kana ji kana gani. Sai ga wayanda kuma ka ci kuɗinsu, su kuma suna da yawa, kuma aikin alherin ka ya ƙare. Yanzu sai a ce to ai aikin alherin sa ya ƙare, sai a ce to ai mu muna da laifi, in uwa ba ma so mu ma a rage mana. Sai a yi cinikin kuɗin, sai a ga ya kai kamar laifi nawa, sai a ɗauka sai a rinka tara masa, a yi ta tara masa, ana ta ɗibowa ana tara masa. Manzo Allah sai ya ce faturihat alaihi, sai a tara masa su yawa, thumma turiha finnar, sai a jefa shi a cikin wuta. Don Allah baka zama kafi kowa asara ba. Ashe duk sallan nan da kake yi kana yi ma wanda kake musu sata ne, kana gani ka musu wayo. Ashe duk sallan nan da kake yi da azumin nan da kake yi da aikin hajjin nan da kai wane ne, ashe duk na kuɗin da ka ci ne a garin ku, duk na mutanen da ka saci kuɗin su ne, duk nasu ne. Kana ta ganin ka musu wayo, ka saci kuɗi, ka yi babbar mota, ka yi babban gida, kana ta babakere, ashe duk wasu kake yi. Wallahi jama'a mu zama muna da hankali mana. Yaushe za ka rinƙa yin rayuwa irin ta dabba, sai da naman jikin ɗan uwansa yake kiba? Ba za ka nemi naka da kanka ba. Hanya ta ɗaya daga cikin hanyoyin haramun na samun kuɗi da ake yi a zamanin yanzu shine sata da makamantanta, wanda muka karanta wannan ayar. Ta haɗa da sata, as-sariqa, ta haɗa da annahab, shine snatching ɗin abu ka ƙwace a gudu, fisge kenan. Ya haɗa da sane, yankan aljihu. Ya haɗa da kuma satan da mutum zai yi wanda shi amini ne akan abun, amma sai ya rage wani abu. Mai shago an bashi ajiyar shago, an bashi jira shi, kuma sai ya rinka ɗauka yana kashewa yana bukatunsa, mai shago bai sani ba. Ko wanda za a bashi aika, a bashi sako mai gidansa, sai je ya riƙe wani abu a ciki ya ɓoye. An fahimta ko? Ko kuma wanda ma'aikacin gwamnati ne, an ɗora shi akan shi ne amintacce, akan shi ne zai biya mutane albashi, saboda an amince masa ya iya, shi ya iya aiki, shi ne kashiya ko shi ne akawunta, sai ya rage wani abu daga ciki. Shi amintacce ne sai haka. Duk wannan hukuncin su ɗaya ne, dukkan su abubuwa manya-manyan laifuffuka ne daga cikin laifukan da za su iya sa a ranar kiyama a kwashi laifin su a baka, a kwashi alherin ka a ba su. Ga ka kuma mutumin kirki ne a duniya, kana ta ƙoƙari, amma kuma matsalar ka shine cin kuɗin haram. To wallahi wannan kar ka ɗauka matsala ƙarama ce, wallahi za ta sa duk wani aikin alherin kan za a ɗauka a ba su. In ka ce za ka daina aikin alherin kuma in ka je a rasa mai za a biya su da shi, gara ma ka yi aikin alherin a je a biya su da shi. In ka je baka da shi kuma fa double jeopardy kenan. Amma kuma kana yi din kuma masu kake yi, to gara ka bar kuɗin su sai ka nemi naka na halal ɗinka.